Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. This message is for those who have brain. If you know that you are a senseless person, careless person, nonsense, please don't approach this video. Please listen carefully.
The United States government is killing Christians in Nigeria because in 2024, the Congress admitted to funding Boko Haram through the USAID. Now, anybody that has a brain in their head knows that it's not just the USAID that they're using to fund Boko Haram. So after admitting to funding the terrorist group that they claim is killing only Christians in Nigeria, only for them to turn back and say they are coming to save. How about stop funding them? I think it was last week they attacked a community. It was a Muslim community and they killed people there and took over the village. The United States government are the ones funding these people, which they've admitted to, only for them to say they are going to invade, they are going to. And to those of you supporting them, what is wrong with you? The same thing that was used to deceive your great-grandfather, your grandfather, your father, the same tactic is still being used. Is it that everybody in your family doesn't know how to pick up a book? In 2003, the United States government invaded Iraq. Before then, George Bush was telling everybody how Iraq wants to invade America, while they were convincing everybody that the Iraqi government are jealous of their freedom and they are oppressing the Iraqi people. So the slogan for them invading Iraq in 2003 was Save Iraq, that they want to go and save the people of Iraq from their oppressive government. You went there to save the people. The American troops arrived Iraq in the middle of the night and they detonated 10 bombs to 10 civilian locations, not even like the GRA, the poor people side. They detonated 10 bombs in the middle of the night for people that didn't even know that anything was happening, because there was a video of Saddam Hussein laughing when he saw the video of George Bush saying Iraq wants to invade America, because as at the time of this event, their army was mostly ceremonial. They were not prepared for war, so they had no intentions. And in their head, they thought America was just talking that want to invade. They didn't know that Americans had planned to invade Iraq. And in less than 48 hours of the American troops reaching Iraq, they took 100% control of two of the biggest oil wells in Iraq. 100% control in less than 48 hours, to show you that their army was not even prepared for anything. And this is the playbook that they've used over and over and over again. Now they're talking about the Christians in Nigeria being attacked. Meanwhile, there's information out there admitted by the United States Congress that they're the ones funding these terrorist groups. Niger Delta is a Christian state. It has more Christians there, and it has oil. They're going there because Dangote Refinery is now taking food from their table. As you guys know, no Western country can function without resources from Nigeria. That's why the Kissinger Report exists. And I made a video about the Kissinger Report where he said the resources in Nigeria must not benefit the Nigerian people. Now, with the Dangote Refinery processing the Nigerian fuel and the Nigerian government looking to commission other refineries as well, they're taking food away from the Americans because they're not self-sustaining. They rely on wars to feed. That's why they're trying to invade. They are invading because Nigeria is trying to take control of some of its natural resources. And to those of you in the comment section cheering them on, they're going to start with you, because when they come, they don't attack the rich, they attack the poor, the extremely poor. Those are the people they attack. Pick up a book, for God's sake, so that you will know the playbook that these people have been using. They've not changed anything. It's the same strategy. They say, oh, they're killing people here. We want to go and help. Look at what's happening in Sudan. Blood trails can be seen all the way from satellites. Blood trails can be seen in Sudan. They are executing people. The videos are online. Go and look at those videos to give you an insight of what they're coming to do to you, whether you're a Christian or a Muslim. Because at the end of the day, you are black and these people do not care about you as long as you're black. They don't even care about their own people. They've been robbing them. Even if you buy a house, you buy land in America now, you will still be paying. You can't plant your own crops. If you try it, they will arrest you for planting crops from the seeds that you got from your own land. You will get arrested for it. You have to pay. You have to buy seed.
They did this by convincing the American people that you guys are superior. So those ones, they were stuck on, "Oh, we are superior." Meanwhile, they were robbing them. So they don't even, this group of 1%, they don't even care about anybody. If the American government is actually serious, they will look at what's happening in Sudan. People are being killed. But the people that are involved in what's happening in Sudan is the United States, Israel, and the United Arab Emirates. These are the three countries that are happening. As a matter of fact, Dubai's gold just increased in the last one year by a whopping 29% of the genocide happening in Sudan in just one year. These people do not care about you. If you like, tattoo cross on your head, all they see is black. And in case you didn't know, black people were not allowed in church. They even did black Bible. They did Bible. Eventually, when they started allowing black people to have access to Christianity, they had to do a special Bible for black people. I honestly don't know why there's so many daft people around here. This is why these people have the audacity to open their mouth and say black people are dumber than every other race. Because what is this? How can they use the same tactic that was used on five generations ago, six generations ago, the same tactic, nothing has changed? And in 2025, they're using the same tactic and it's working. Why wouldn't they say black people are stupid? We don't have the ability to govern ourselves and shit like that. Why wouldn't they say that? Somebody pick up a book. I beg you people. You don't even need to pick up too many books to see that it's a playbook and nothing has changed.
I hope you get this message very well. I hope you get it. Because this girl, she's very literate, literate Christian. Literate Christian. A literate Christian. And she know what she is doing. Duk wani Kirista na Arewa, duk wani Kirista na Arewa, wanda ya ishe shi darasi. Eh, in ka san me kake, za ka fahimci cewa al'amarin nan da dama daga cikin Kiristoci sun ma fahimci al'amarin da kyau. Amma wasu wawaye da ba su san me suke ba, da yake jahilai ne, ana amfani da jahilcinsu, ana so a kai su a baro su. Ana so a kai su. Ka je ka gwada cewa a baka biza na Amerika ka gani. Za a baka? Yasa muna adalci sosai ga wasu Kiristocin da suka tsaya tsayin daka. Irin wa'innan Kiristocin muke buƙata a Najeriya. Saboda sun san me suke, sun san da kansu ke musu, sun yi ilimi, ba su tsaya da jahilci ba, sannan kuma suna bincike. Amma kaga mafiya yan kuma section ɗin nan da wasu jahilai na Arewa da irin fastocin da ke zuwa su kai wa'innan ƙorafan, wallahi wawaye ne. Wawaye ne, ba san me suke ba. Wa'innan they are real Christian. Wannan su ne real Christian, literate Christian. Amma sauran, they are maroon people. They are maroon people, ba san me suke yi ba. Don haka akan abin da ya shafi wannan kadiya, muna ƙara jan hankalin mutane su san me suke. Mu ba tsoron kowa muke ba. Saboda mu mun yarda da Allah subhanahu wataala. Eh, ba uban da muke tsoro wai kan ya zo ya ɗauki mataki akan mu ko wani abu. Mun American ta bata ɗauki mataki ba, Allah ya tsine mata albarka. Saboda mu mun dogara ga Allah ne. Allazina qala lahumun nasu inna nasa qad jama'u lakum fakshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wallahi musulmi bai san tsoro ba. Haka wannan abin muna yi ne saboda ci gaban ƙasar mu, mu san me muke kuma za masu adalci. Amma ba wai dan muna tsoron wani ɗan iska ya je kunno wuta ba. Mun san wutan ba za ta cinye mu kadai ba. Uban kowa ma zai gane kuransa. Sai mu ga in an zo an rusa Najeriya, sai mu ga da wani munafincin zaka tafi coci ka je ka yi ibada. Ana using naku a matsayin ku na wawaye. Shi yasa ga su masu hankali Kiristoci sun san me suke. Yanzu ma ku saurari jawabin wannan baiwan Allah.
America ta yake Taliban a Afghanistan, amma yau Taliban ne suke ruling Afghanistan. America ta yake ISIS a Syria, amma yau ISIS ne suke ruling a Syria. America ta yake Al-Qaeda a Iraq, amma yau Al-Qaeda ne suke ruling over Iraq. Hakan nan mu ma a Nigeria, if we are not careful, Boko Haram will rule over us idan har mun bar America ta shiga cikin wannan sabgan abun. Na san cewa a lot of us, wayansu daga cikin mu Christians, suna nan suna murna akan cewa, oh, Donald Trump zai zo ya kawo end to Islamic terrorism, kaza kaza kaza. But bari in gaya muku, babu wata kasa a duniyan nan da America ta taba ta shiga ciki ta invading ɗin kasan nan wanda har kasan ta gama lafiya. Karshen everything yana zama destruction ne, wato situation in citizen ɗin kasan yana dawo yana zo na worse more than da. To kar mu bar kanmu mu falling under the same problem, all in the name of, oh, Islamic me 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 me. In kun gan kaman karya ne, Yanzu haka ku tashi ku applying for American visa, ku gan ko za a baku domin sunan ku John ko sunan ku James. Ba son mu suke yi ba, abun da yake kawo su daban. Duk wannan abun politics ne. Natural resources ɗinmu ne suke dubawa. So suna so su using religion so that su samu su ruɗe mu, su luring ɗinmu mu yadda da su, so that su samu su shigo kasan mu su taking abun da za su iya su yi taking. Karshen ta a zuwa bar mu da Boko Haram su zo na in charge. A lokacin ne za mu gan asalin genocide, za mu gan asalin massacre. Kun ga yanzu haka nan ba muna nan very very free a Nigeria, muna jin daɗin mu, you can stay anywhere. By the time America sun zo sun gama nasu sun tafi, to ina so ku san cewa ko zuwan coci ma sai ya gagare mu. Musulmai za su fama, Krista ma za su ji jiki, kowa ma zai ji jiki.
To, mun ga dai mai hankali cikin Kiristocin Arewa. Dama mun ce ba a taru an zama ɗaya ba. Allah ya ce laisu sawa'a min ahlil kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ana al-layli wa hum yasjuduna. Ubangiji ya tabbatar da yake cewa wato su Kiristoci ba ɗaya suke ba wajen rashin adalci, akwai masu adalci a cikin su. Eh, sun san me suke yi. Irin wa'innan Kiristocin ne muke so mu yi rayuwa da su a Najeriya. Irin wa'innan Kiristocin ne muke so mu zauna lafiya da su. In kun ji muna magana literate Christians, wa'innan muke nufi, because they know what they are doing. But illiterate people ɗin nan da kake ganin su masu comment ɗin nan, yanzu duk abin nan ake ana yi ne kawai domin me? A wargaza zaman lafiyar mu. Ita fa zama lafiya tana amfanan kowa, rashin zaman lafiya ma tana cutar da kowa. Yawwa. Amma mu fatar da muke, duk uban da ya je tsokalo wannan masifan, addu'a muke, ya Ubangiji Allah ka sa bala'in ne ya kare akan shi. Wallahi ko da America ba ta kawo wani masifa ba, dai kuna kira wa kanku bala'i ba, wallahi za ku ga bala'i ganin idon ku, amma akan ku zai kare insha Allah. But amma what we are talking about, muna magana ne akan mu zama masu adalci kan cewa ana kashe kowa a Najeriya. We are not denying cewa ba a kashe mutane, ba a kashe ko Kirista. We are not denying. We know there is some Christian that miss their life. Sun yi missing din wato rayuwarsu, sun yi missing din rayukansu. But abu ne wanda yake cin musulmi, yake cin Kirista. Hasali musulmi ya fi zama victim on this issue. Yanzu ka duba wani bidiyo, this is part of their evidence, cewa wai they are using these pictures as evidence cewa wai Kiristoci ne ake kashe. Ka kalli mutane a makara ba. His speech da sunan evidence ne cewa ana karanta ana kashe Kiristoci a arewacin Najeriya. Wannan, this is injustice. Ya kamata mu zama masu ilimi, mu zama masu wayewa, kar mu zama shashashu wawaye. Saboda haka wannan sako ne zuwa gare ku. In kun ɗauka kanku, in ba ku ɗauka ba kanku, ba uban da muke tsoro a duniya nan in ba Allah ba. This is our message to you people. This is an open letter to you people. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa mawala. Yan uwana musulmi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To, kamar yadda muka kaddamar da aiki a wannan fili namu da muke so mu gabatar da gina makaranta ta haddan Alkur'ani, wanda za ku ji mu shiru kwana 2. To, abin da ya tsaye da mu wannan aikin ne shine mun ta ƙoƙarin mai attempting a shigo a aikin ball, saboda na farko ginin da za mu yi din, sai wani ɗaya daga cikin bayan Allah, Alhaji Salihu, ya ba da shawaran cewa ya kamata a yi borehole tukunna, saboda idan aka yi borehole shine zai ba da damar a samu ruwan da za a ringa aiki a wajen. In ba haka ba, to aiki zai zama za a ringa shan wahalan aiki. To alhamdulillah, ya ba da gudunmawa domin gabatar da wannan aiki. To kuma a yi haƙuri saboda suna wannan. Sai ya zama na cewa ana ruwan sama, hanyar da za a shigo da mota, to ruwa ya jijjika hanyar, sai motar take dan makalewa, tunda za ku ga sabon unguwa ne. To sai ya sa aikin ya delay wajen sama da wata ɗaya. To shine yanzu alhamdulillah Allah ya kawo su yau aka samu, tunda an dan tsagaita ruwa, ba yi ruwa ba kwana 2. To an samu mota ta shigo tana gabatar da aiki yanzu, kuma har an gama haka in kun lura yanzu ana saka pipe pipe ne. So aiki ya kammala. Yanzu kaga ruwa ya samu, insha Allah ta'ala zai zama na abin da zai ci gaba da wakana shine ginin da muke so mu ci gaba da yi. Sai dai har yanzu muna buƙatar taimako mai yawa gaskiya, don tunda muna so ya zama mun samu dama idan an kafa foundation a yi hawa ɗaya, shine abin da muke fata ya zama, tunda duk unguwan ba makaranta gaskiya. Duk gine-ginen da kuke gani a nan gidaje ne, to kuma galibi musulmai ne a wajen nan. So dole kaga zai zama na cewa akwai makaranta da za a gina al'umma da ita. To sai kuma wannan fili mun siye, na siye shi tun wajen shekara 2 da wuce.
Wajen miliyan 2 na sai filin. So sai na ga ya dace kawai in sacrificing mu samu makaranta a wajen. So shine muke kaddamar da ginin, tunda aiki ne wanda yake ba ƙarami ba. So na san akwai mutane da dama da suke bibiya masu social media. Wannan zai taimaka wajen duk wanda ya gani zai iya ba da gudunmawarsa. Alhamdulillah, akwai mutane da suka ba da gudunmawa, sai dai gudunmawa ne ba wanda zai iya aikin ba gaskiya. Muna buƙatan kuɗi masu yawa da za mu iya yin wannan aiki domin a tada foundation ɗin wannan guri. To a yanzu insha Allah ta'ala aiki ya kammala, sun gama hakawan yanzu. Kuma yanzu alhamdulillah sai mataki na gaba na fara haka foundation insha Allah ta'ala. Har wa yau ku gaji da mu, muna da account number da muke bayarwa domin mutane su taimaka a yi wannan aiki. Akwai account number mu na foundation namu mai suna Asadul Islam Da'awa Foundation. Wanda yake so ya ba da gudunmawarsa zai iya bayarwa ta wannan account number 0009899393, Asadul Islam Da'awa Foundation, Jaiz Bank. To za ku iya ba da gudunmawarku ta wannan gurin. Baran kara maimaita: 0009899393, 0009899393, Asadul Islam Da'awa Foundation, Jaiz Bank. Domin tuntuɓar mu ta WhatsApp, za ku iya tuntuɓar mu ta kai tsaye ta WhatsApp, kamar misali namba da ake amfani da ita 09031692424. In kuma kuna so ku same mu kai tsaye ne, za ku iya kiran sakataren mu, ku yi magana da shi. Tun shi wannan namba ba a iya kira, sai dai kai magana ta WhatsApp, wannan baya 09031692424. So amma za ka yi magana da sakataren mu, misali kana buƙatar ƙarin jawabi, ta nambar shi 08066862571. Insha Allah ta'ala muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ba da daman taimakawa. Muna kuma ƙarin addu'a zuwa ga shi wannan bawan Allah da ya zama jigo na ayi wannan bohol din. Muna fata Allah ta'ala ya sanya wannan aiki a mizani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.